Ita wannan kishiya tawa sunanta Jamila, Jamilan Lion ake kiranta. Jamilan Lion.
Jamilan Lion.
Eh, gidan Lion, eh.
Gidansu ne gidan Lion ɗin?
Eh.
To, ci gaba da bayani.
A Karkasara layin bus stop gidansu yake. To lokacin da na fito zan tafi wankin ciwo na farko, shi yake kai ni daman mai gidana kullum. To na biyu na je, na ukun shi ne ya ce in tafi da kaina zai je ɗaurin aure. Sai na tafi. To akan hanyar tafiya ta ne na ga likitan shi Dr. Nuhu a ƙofar gidan su Jamila da folda a hannunsa. Amma gaskiya ban san folda ta waye ba. Shi yasa na kirawo mai gidana a lokacin ya zo ko ya turo wani ya gan shi a lokacin. To sai ya mun faɗa ya ce lalle lalle in tafi asibiti. Sai na tafi. To da na je aka nemi folda ɗina a lokacin aka rasa.
Kuma nan kin baro baya Dr.
Eh.
Nuhu da foldanki a gaban gidan kishiyarki.
Eh. Eh. gidan su Jamila. Eh.
Kin isa asibiti.
Eh.
An nemi foldanki babu.
Eh, zuwan farko folda tana nan.
Eh.
Zuwa na biyu aka ɗauke ta.
Na'am.
To na gaya wa Abba na ce mai kaga an nemi folda ɗina an rasa. To zuwa na uku sai na ga folda ɗin a hannun Nuhu, amma ban san folda waye ba. To ya ki bani goyon baya a lokacin, ya min faɗa ya ce in tafi asibiti, na tafi. Na je aka yi min wanki, yana dawowa da daddare ya ce min kan na ƙara zuwa asibitin, kan na jawo mai matsala kaza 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 kaza. To a lokacin gaskiya ba ni da wayo kwata kwata. Ba ni da wayo, kuma a lokacin ban san menene mahimmancin dan an cire wa mace mahaifa ko ba za ta haihu ko ba za ta ƙara haihuwa ba, har ga Allah ban sani ba.
Kika yi bayanin cewa
Eh.
ke ai kina jin in mata suka haihu ana cewa a je a binne mahaifa.
Eh. Eh.
So sai kika tunanin mahaifar nan na tsurowa da jariri kenan.
Eh. Eh, na ɗauka.
Baki san ainihin fandishan mahaifan ne gaba ɗaya aka cire ba.
Eh, a jikina. Eh, ban sani ba.
Ta.
Kuma lokacin da na haifi wannan yarinyar ma ban ganta ba. Mahaifiyata bata ganta ba, 'yan uwana ba wanda ya ganta. Ni na san yarinyata ma ba rasuwa ta yi ba. Ina zargin su da yarinyata tana nan da rai. Wata 'yar suka ba wa mijina ya je ya binne, ba yarinyata ba. Dan lokacin da na yi scanning ɗin ƙarshe, dokta ya gaya min yarinyata lafiyar ta ƙalau. Kuma lokacin da na iski zuwa asibiti, ƙalau na je asibiti.
A ina kike scanning?
A nan asibitin nake komai.
Kuma za ki iya gane likitan da kika gani na ƙarshe da ya ce miki baby lafiya lau?
Gaskiya ba zan iya gane shi ba.
Amma za ki iya
Tunda mata ne suke mana awo a lokacin.
Eh.
Eh, mata ne a ɗakin da suke awo.
Oh, ba namiji ba ne?
Eh, ba namiji ba ne, mata ne.
To, ci gaba da bayani.
Yauwa, da na je ne awo na kawo, an ce min yarinya na bebi na lafiya ƙalau. Kuma tun da nake haihuwa a wancan gidan da na fito, yara na guda uku, ban taɓa samun matsala da haihuwa ta ba tun da nake. Kuma mahaifiyata ita take tsaya min a kaina na haihu a lokacin. To da na ce masa ya kira min mahaifiyata a lokacin, ya ce ba zai kira ta ba saboda ya san tashin hankalin Umma da ni, ana ce mata ba ni da lafiya hankalinta zai tashi. Sai na ce masa lalle lalle ya kira mini Umma tunda ita ce kaɗai. Tunda mahaifina tun ina 'yar shekara 2 ya rasu. Na shaƙu da mahaifiyata sosai, na shaƙu da 'yan uwana sosai. Akwai yayana wanda nake bi, na shaƙu da shi sosai, ko shi bai kirawo ya nuna mai gawar yarinya ta ba. Iya isu isu suka binne ta. Kawai.
Isu isu suka ce sun binne ta.
Eh, sun binne ta isu isu ba. Eh. To ni na san a jikina, na san yarinya ta ba mutuwa ta yi ba. Tana nan da ranta. Gawar wata yarinya suka ɗauka suka bashi ya je ya binne ta. Kuma ba yanda ban yi masa. Ko a watan baya da zan nake ta yunkurin neman haƙina a lokacin. Kullum sai ya ce mini kan na je. Kullum zan ja mai masifa. Kan na je, wahalar da kaina zan yi. Biki san shari'ar Najeriya yanda take ba, za ki je ki sa kanki cikin bala'i.
Wa ke gaya miki haka?
Shi mai gidan na Auwalu. Shi sunansa Auwalu Kwari mai blouse. Kullum a haka muke da shi, don ina nan da rikodin ɗinsa a cikin wayana da yawa. Da yake cewa wahalar da kaina zan yi in na ma yunƙuri zancen ba abin da za a yi min a kai. Tunda na shigar da ƙara a kotun fage. Da na shigar da ƙarar sai na je aka kai mai sammaci. Ran da aka kai mai sammaci ya dinga kirana da daddare ya ce lalle lalle sai ya zo gidan da muke. To ni kuma tsoron hakan aka ce kan na yadda in haɗu da shi, sai na gudu. Dan sai da na sati ɗaya bana cikin gidanmu. Yake ta takura min ina nake ina nake, na ce mai bana gari. To lokacin da aka je zaman farko kotu bai zo ba, sai ya turo lauya. Sai alkali ya ce masa ba zai yiwu ba, ya koma, lalle lalle sai ya zo, in ba haka ba wannan criminal case ne.
Ba civil case ba ne ba. To nan ma i ci gaba da kirana, ike ta kirana, za ki wahalar da kanki, na gaya miki ki bar wa Allah. To sai na tsorata, sai na je na ce na janye ƙara, amma ba haƙura ne ba. Kuma ba ni da wanda zai taimaka min daga Allah sai ma'aiki, ba ni da gata, ba ni da kowa, don mahaifina ya riga ya rasu. Daga Allah sai ma'aiki sai ku, a taimaka min a bi min haƙina.
Shikenan?
Eh.
Kin gama bayananki?
Eh, na gama.
Na Hajiya.
Na'am sa.
Kana da lambar kishiyarta?
Ina da shi sa.
Kana da kati a waya?
Ina da shi.
Buga mata mu ji ta bakinta.
Sannan kin ce a da ne baki da kowa, yanzu kina da babban dangin da ya fi kowanne faɗi a faɗin duniya.
Allah ya taimaka muku.
Wato Brekete Family Arewa.
Allah ya taimaka muku. Allah ya dafa muku. Allah ya bawa mai gaskiya gaskiyarsa.
Lambar ita kishiyarki Hauwa shi muke kira.
Jamila.
Ok, Jamila.
Jamila take.
A yi haƙuri Jamila.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wani lafiya.
Yawwa. Kwanaki kin nemi lambar wayata. Kuma har kin turo min da saƙo ma da kuma wacce ta haɗa ni da ke aka nemi lambar aka baki. Sai daga baya na zo na kira ki na gaya miki cewa a wannan lokacin muna Lahadi ne ba ma aiki ranar. Amma dama na gaya miki mun yi shiri tsaf za mu shigo Kano dama domin mu zo mu da kanmu. Mu ji ba'asin magana, sai kuma gashi ke kin neme mu. Saboda haka yau ga dama ta samu saboda mu je da, amma yanzu haka na manta ban gaya miki ba, yi haƙuri, muna nan kai tsaye da ni da ke a gidan rediyon ƙwato 'yancin al'umma, karrama su da martaba su, wato Human Rights Radio and Television. Kuma sunan shirin mu Brekete Family Arewa. To muna jin ki, ki gabatar da kanki farko kafin ki fara magana.
To bismillah, sunana Jamila Garba. Ina zaune a Karkasara. Lokacin ina da mai gidana sunan shi Auwalu. Da 'ya'yana guda biyar. Maza uku, mata biyu. Mazan su ne manya guda biyu, sai mata guda biyu a tsakiya. Sai namiji ƙarami a lokacin bai kai shekara 2 ba. To muna zaune da mai gidana sai ya ce zai yi aure. Da ya aure 2012 ne. Ya aure. Da ya aure aka kawo amarya, muna zaune lafiya haka, muna zaune lafiya. A kwana biyu ni da mai gidana da ita muna zaune lafiya da yara.
Da ita wa?
Da ita Maimuna, matar da ya aura. Yawwa. To matsalar da aka fara fuskanta. Kullum mai gida ya shigo ɗakina tun da ya aure ta. Idan ya shigo ɗakina zai ce basir ya tashi. Zai bani, da safe zai ba da magani in dafa masa na basir. Har ya koma yake amfani da na asibiti. Ya ce basir yake yi. Ana nan muna zaune haka ban taɓa nuna mishi damuwata ba. Sai rannan na shiga ɗaki sai yake cewa da ni, ni na rasa me yasa in na shigo ɗakin ki ba na iya aikata komai, amma a can ɗakin ina yi. Tana ji na? Shikenan sai na ce to shi alhamdulillah tunda har ka fahimci haka. Sai muke ta tattaunawa da shi haka, muke ke cewa to shi ya rasa me yasa a waye wani ce ai ma kuma nuna take kamar baka komai da ita. Sai ce ƙarya take, sai ce amma tana yin a nuna mata cewar komai na warke na samu sauƙi. Na ce to shikenan. A daren na fito na ce ka fito kai wanka tunda gidan ban ɗaki ɗaya ne a tsakar gida. Kuma gidan ɗakuna uku ne. Nawa ɗaya nata ɗaya sai falo da na zuba kujeruna a ciki. To shikenan sai da safe sai da asuba da na fito ne alwala sai na irin kamar ne wanka na watsa na wuce ta. A'a da rana ta sai na ce ka zo da safe bayan ya karya zai ce za ka zo ka sha maganin ka ba saboda ka samu sauƙi. Sai ya ce zan zo in sha.
Ya fita haka, sai da ya fita to ta same ni ta ce da gaske mai gidan nan ya samu lafiya? Sai na ce mata eh, ya samu lafiya. Shikenan sai ta ce, na ce sosai ma ya samu lafiya. Sai ta ce min kin tashi daga dutse kin koma roba. Sai na ce ban gane ba. Sai ta ce kin tashi daga dutse kin koma roba. Sai na ce eh, na tashi daga dutse na koma roba. Shikenan da ya shigo sai nake cewa ka ji sai ce Haka ta ce min kin tashi daga dutse kin koma roba.
Me take nufi da hakan?
Sai na ce eh.
Ma'ana Ma'anan maganan.
Aha.
Eh, ma'anan shi wannan maganan take miki cewa kin tashi daga dutse kin koma roba, menene shi ma'anan wannan maganan?
Na koma roba. Eh. To ni ban san me take nufi ba. Tana nufin tunda ta shigo ni ban taba mu'amalar, tunda ta shigo gidan mai gidana bai taba mu'amalar aure da ni.
Amma a fahimtar ki fa me take nufi?
Ni a fahimta tana nufin na samu lafiya, na da daidai mun fara mu'amalar aure.
To ci gaba.
Ka gane? Shikenan. Ana haka sai ta ce za ta gida. Sai ya ce mata ba za ta je ba. Sai ya zo ya fita ya tafi kasuwar shi. Da ya fita kasuwa, yana fita sai ta ɗauka sai ta fice. Da ta fita, da ta fita, da ya ce sai ta fita. Da ta fita bayan ya fita ka ita ma sai ta fita ta tafi gida. To bata dawo ba, bata dawo ba. A lokacin sai ya ce ya mata waya ne, ya ce mata to ko gidan ya je ko ya aka, sai ya ce kar ta dawo. Ya je dai da daddare dai aka kawo ta, ban gama wanda suka kawo ta ba, aka kira shi waje suka fita aka kawo ta. Ba aka gama wannan kes din ya wuce. Kuma alhali shi ya ce a nuna mata cewar komai yana tafiya daidai, a batta a haka. Sai kuma ta tsiri duk ran girki na sai ta tada aljanu. Idan mun shiga ɗaki ta fara tada aljanu. In na je muna taura sai ta fara kai mun duka, sai in matsa gefe, sai in ce ya tafi ɗakin ya je ya kwana. Aka gama wannan daga baya ce kai wannan yarinyar ƙarya take, ba ta da wani aljanu.
Shi mijinki ya faɗa miki haka?
Ya faɗa haka shi. Ya ce ba ta da wani aljanu. Ƙarya take. Aka gama wannan dai aka zo ake ta hautsini, aka yi ta hautsini, ta ce mai wannan da aka zo aka sa ni na kwashe wannan kujeruna daga falo. Na ce da ba zan kwashe ba. Ya ce lalle in kwashe. Na ce to da gidan aka aiko aka kwashe kujeru. Ɗaki ya zama babu komai a ciki sai wata TV guda ɗaya. Sai na ce to bari in ɗauki TV in kai ta ɗaki.
Me dalilin da yasa aka ce ki kwashe kujeru?
Dalilin da yasa aka ce a kwashe kujeru? Farko zuwa ce ta fara min wanki a ƙofar fala. Da ta yi wanki sai ta bar gurin, sai na ce da ita ki zo ki wanke wance, ba ta wanke ba. A lokacin sai na kira ɗauki wayata sai na kirawo ƙanwar baban shi.
Rashin wankewan zai shafi kujerun ne?
Ba zai shafi kujeru ba, a ƙofar ɗakin ta zo ta yi wankin. Da ta yi wankin ta bari ba ta wanke gurin ba, ƙanwar baban ta yi mana nasiha, ta yi nasiha, ta yi nasiha. Ta ce to shikenan, sai ke cewa ai tibin ma ya sai wata tibin ya ce zai bata wannan ta kai ɗakin ta. Sai na ce to ni ma bari in ɗauki wannan in kai ɗakin na, sai ya ce ni ba zan ɗauka ba. Da ya ce ba zan ɗauka ba, na ce to shikenan. Da na kwashe kujeru sai na bar wannan TV a nan. Sai na yi wa ƙani na waya a ranar da aka hana ni TV. Sai na ce dan Allah in ka dawo daga gurin aiki ka taho min da TV, gashi gashi ka zo zan baka kuɗi. Na ɗauki da ya dawo daga gurin aiki ya taho min da TV, ya zo ya jona min ya kunna mini, muka koma da yara muke kallon mu a cikin ɗaki. To wa'annan yaran 'yan maza
Ma'ana ba a sa shi tibin da kika ce ƙaninki ya zo miki da shi. Ma'ana kin samu naki kenan, shi wancan kin haƙura?
Yauwa, sai na bar shi a falon ba. Sai na haƙura da wancan.
Dama wancan kuma ba naki ba ne.
Ba tawa ba ce, tashi ce.
Muna jinki.
Sai na saitawa.
Muna jinki.
Sai na bar shi da tashi a cikin a falon nan. Zan kunna mana da yara mu zauna muna yin kallo da yara na a ɗakin. Sai ta leƙo take cewa au TV kika yi? Sai na ce eh TV ne. Ta ce to Allah sanya alkhairi, na ce amin. Muna nan a haka da ita. Ana nan sai ranar sai take cewa ba ta da lafiya. Za ta tafi bayan ya fita. Sai take cewa ba ta da lafiya. Sai ta tafi, ta ce ya tafi gida. Sai na ce ke ko me za ki je ki yi a gida in ma ba ki da lafiyar ko me ma an aiki ne ai duk zan miki. A'a, ita gida za ta tafi. Waye waye dai take ta wannan. Nace to, nace da yaran nan na da yake babban shekararsa a lokacin 12. Mai bin shekarar shi 10. Sai nace ku ɗau ku je ku raka ta bakin titi tunda ba ta da lafiya. Suka fita suka raka ta suka dawo. Da suka dawo a ranar gab da magariba sai ga ta ta shigo. Da ta shigo na ce aukin dace ta dawo. Ni kuma lokacin sai na yi tuwo miyar agushi.
Dama ta saba in ba ta da lafiya gida take zuwa?
Ba mu daɗe ba ta zuwa gida, ai ba mu daɗe ma ai da zaman ba, kwata kwata ba a wani daɗe da zaman ba.
To mu je muna jinki.
Shikenan sai ga ta ta dawo. Da ta dawo, na gama tuwo, na gama miya, na gama tuwo, na ɗauko tukunyar tuwon na kai gurin wanke-wanke, an kira magariba. Ina ta sauri saboda kar sallan magariba ta wuce, tana da ɗan ƙurarren lokaci magariba. Na je na yi alwala a gindin famfon na kai, shi ma na ɗauko tukunya kenan, sai gashi ya shigo a gurguje, ya shigo ya fita ya tafi masallaci. Ne alwala na kwashe tuwo, dama tuwon mai gidan yana na bar shi a kicin ɗin. Sai na shigo na tafi ɗaki, na yi alwala, na shiga ɗaki nake na yi sallah. Da na yi da sallah sai na zauna nake yin alwala. Ban shiga na ɗauki wannan tuwo na mai gida ba a kicin. Sai ta shigo, bayan ta gama abin ta zo ta shiga kicin, ta je ta zuba tuwo ta ci. Ni ina ɗaki sai na ji ta daka wa yarinya ta karama yar shekara 2, ta ce matsa daga nan gurin, ta daka mata tsawa. Na idar da sallah sai na ta je ta buɗe wannan ɗaki da aka sa na kwashe kaya.
Ita wa?
Sai ta je ita Maimuna. Sai ta je ta zauna, ta yi shimfiɗa ta zauna a ɗaki. Ni kuma da na gama muna ɗaki, ban tun da aka kore mu daga ɗakin ban ƙara ma shiga ɗakin ba. Sai na ɗauko tuwon nashi bayan daga kicin ɗin. Da na ɗauko sai na mai da shi cikin ɗaki na na ajiye. Ina kaiwa sai gashi sai ya kwala a ɗakira, sai ya ce in kai mai abinci can, ya zauna inda take. Girki na ne fa.
Kuma dama ke kika yi tuwon?
Ni na yi tuwon kuma girki na ne.
To ina
Sai ya koma gurinta sai ya ce in kai masa tuwon can. Sai na ɗauki tuwo sai na je na kai mishi can. Da na kai mishi tuwo can, suna zaune shi da ita. Sai na ajiye tuwo. Ina buɗe tuwo sai ce wa kai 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 kai, wannan warin menene? Sai ce wannan warin me haka? To sai na ce, sai na tsaya dai nake kallon su. Sai raina irin haka dai ya ɓaci. Har na fita sai dai kuma na kuma dawowa. Da na dawo na saka, na zuba, na buɗe, na sa mai tuwo, na zuba miya. Sai ki ce wannan warin ba, sai na ce ai wari ne kamar wani guri sun saka bom na bera. Ka san bom ɗin bera yana da wari. Haka warin bom na bera. Na ce ko a waje aka saka ko beran ne ya shigo cikin silin ya mutu ko wani abu. Na zuba to naga ana ta suna kalle kalle shi da ita.
Ke ce kika fara wannan maganan cewa kamar warin bom ɗin ɓera?
Ni na fara, na ce kamar warin bom na bera. Tunda an buɗe ya cika ɗakin. Sai na ce to ko bera ne ya shigo cikin silin ya mutu. Shikenan. Sai na ce a'a, sai na ga suna kallon kallo. Sai na ce to ni zargi na kake ko a cikin abinci na ko wani abu? Sai ce a'a, je ki je ki, tashi ki je, tashi ki je, girki na ne fa, kana ji, girki na ne fa.
Ina jin ki.
Girki na ne fa. Shikenan sai na fita. Na fita daga ɗakin can, sai na ce to girki na ne ma, ina ya za a yi ma ya ce in tafi. Sai na da ina zuwa sai na tarar baya na.
Baya cikin ɗakin.
Sai na ga baya ɗakin, sai ita a zaune.
Da fitanki zuwa dawowanki ya kai minti nawa?
Bai fi minti 2 ba.
To.
Sai na tarar baya nan. Sai na ga filas ɗin miya da na tuwo yana nan. Sai na ga babu wannan filet. Tana zaune. Sai na ce da ita fita yayi? Sai ta ce eh. Sai na shiga kicin sai na ce kai to ban ga plate ba. Sai na ce to wannan, sai na ɗauko miyar kicin na shinshina, na ce to me a miyar ta? Sai na buɗe, tana zaune a falon, sai na buɗe miyar shi, sai na kai hanci na. Da na kai hanci na sai na ji wani irin kai na ya wani bala'in sarawa. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an ɗora min makircin da mai fitar da ni sai Allah. Na sa kuka ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tashi da gudu sai ta shige ɗakinta. Sai na fito waje, ina fitowa sai na haɗu da abokin shi. Sai na ce Ɗahiru, Ɗahiru, zo ka ga makircin da aka shirya mu, zo ka ga makircin Ɗahiru da aka shirya mu. Yana shigowa ya zo ya shinshina miyar, ya ce to shi kenan, ya ce ya ɗauki Abokin shi ne, aminin shi ne.
Waye shi Ɗahiru? A gidan yake?
A'a, fita ne ƙofar gida sai na gamu da shi.
A ƙofar gida.
A nan unguwar yake. Eh, a kusa da gidan yake. Sai na ɗauki waya Gidan?
Gidan shi yana nan anguwan ne? Eh.
Eh, yana unguwar.
To.
Sai na buga wa maƙociya ta waya gidan da yake jiki, na ce Aisha ku shigo ku ga abin da aka kulla min. Ita da mijinta sai suka shigo. Sai ya ce suka haɗu da ɗaya suka tafi can gidan iyayen shi, gidan ƙanin baban shi. Sai ita ma sai ta fita ta bi shi, sai muka fita ni da Aisha sai muka tafi. Muna zuwa muka tarar ashe can ya kai tuwo. Da ya kai tuwo ana cewa waye ya saka waye, ana ta dai maganganu, ana ta maganganu. Ni ma aka kira 'yan gidanmu, ita ma aka kirawo yayanta ya zo. Sai aka ce to za mu rantsi waye za a rantse? Sai na ce ni zan iya rantsewa, tunda na san ni ban saka komai a cikin girki na ba. Shikenan sai wanta ya ce a kar a rantse, waye aka dai ce kar a rantse.
Aka ce to mu tashi mu tafi, Allah kai mu gobe. Muka tafi gida, muna zuwa gida sai ya ce kowace tafi ɗaki, ba zai kwana a ɗakin kowa ba, zai kwanta a wannan falon. Sai na kaɗa kai na tafi gurin yara na, dama na fita na bar su. Na tafi gurin yara na, na je na zauna. Shi kuma take ɗakin a zaune, suna ta zaune can da ya ce ta tafi ne ko aka ta tashi ta tafi ɗakin ta. Da safe garin Allah ya waye, sai ya ɗauke ta a mashin ya kai ta gidansu. Da ya dawo sai ya ɗauko 1,000 sai ya bani, ya ce in tafi gida. Da na tafi gida da yamma aka ƙara kiran mu gidan ƙanin baban shi, aka taru da tijan unguwa. Ana so a sulhunta, a ce wanda ya saka ya faɗa, wadda ta saka ta faɗa, ta ce ta saka. Na ce ni ban saka ba, ba zan amsa ba. Shikenan aka je aka ce to shi ya ce shi ba zai haƙura ba, shi aka ce to a ba mu Kur'ani mu rantse. Sai ƙanin baban shi, Allah ya ji kansa, ya rasu. Sai ya ce ba za a rantse mishi a gida ba. Shikenan sai da muka ce, aka ce to kowa ta koma gida, mu kowa muka kama hanya muka tafi gida. Na tafi gidanmu. Da na tafi gidanmu sai ga wasan maci daga wannan human right nan a na Court Road.
A Kano.
A Kano, a Court Road aka kira mu. Nan ma suka dinga sulhu, suka dinga sulhu, suka ce to mu shiga mu sulhunta tsakanin mu. Shi kuma ya ce
Wane ne ya kai, wane ne ya kai ƙaran gurin?
shi ya kai mai gidan. Mai gidan ne ya kai, eh.
Shi mai gidanku.
Sai ya ce to suka ce a sulhunta.
Waye ya kai ƙara a cikinku?
Shi mai gidan ne ya kai.
Ya kai ƙaranku ko ku duka?
Ya kai ƙaran mu, eh.
Ku dukanku?
Mu duka biyun.
To.
Shikenan suka ce to mu sulhunta, mu ba shi haƙuri, a bar magana nan tun da bai ci abincin nan ba. Muka shiga muka zauna, sai ce wai shi sai dai ɗaya a cikin mu ta buɗe baki ta ce ita ce ta saka. Na ce to ni ko ban saka ba, ba zan amsa ba. Suka yi ta ba shi haƙuri nan gurin aga ta wannan ya ce ba zai haƙura ba, shi dai kotu zai kai, yana ta faɗa. Aka ce to ya tafi ya kai mu kotu a nan Zoo Road. Da ya kai kotu na ma a ƙara kawo sammaci. Muka je kotu, alƙali a take ce to a kai mu police station su tuhume mu. Aka kai mu police station nan Zoo Road, filin hoki. Muka je nan aka yi ta rubutu, ana ta rubutu, aka ce shi dama farko alƙali sai ce to da waye da waye a gidan? Na ce da ni da ita, sai kuma yara. Ya ce ban da yara, ni da ita ne a cikin gidan. Ya ce to duk tuhuma tana kanmu. Muka je aka wannan da sun ce za su riƙe mu mu kwana a nan filin hoki din.
Yaran shekarunsu nawa nawa?
Babban shekararsa 12.
Babban ɗanku gaba ɗaya a gidan?
Yawwa, eh. Ƙaramin mai bin sa.
Yaron waye a cikinku?
Yaro na ne.
Sai mai bin shi fa?
Mai bin shi shekarar shi 10.
Shekara 10, yaron waye a cikinku?
Yaro na ne.
Sai mai bin shi kuma fa?
Mai bin sa shekarar ta 7.
Yaron wace ce?
Yarinya ta ce.
To ci gaba.
To shikenan muka je filin hoki suka rubuta ta, suka ce asiban ma'ana dai aka yi belin mu muka tafi gida. Washe gari muka dawo daga nan police station suka kai mu muka tafi kotu.
Waye belin ku a ranar?
Wanda muka akwai wanda muka je da su.
Da su.
Akwai mijin yayata, shi sai ya belin namu gaba ɗaya.
Har da ita kishiyar naki?
Har da ita.
To muna jinki.
Shikenan aka muka dawo aka ƙara mai da mu kotu, muna zuwa alƙali ya ce to a kai mu prison. Muka tafi prison kwanan mu 4 aka yi beli. Shi ma belin aka yi mana beli muka dawo.
Waye belin ku?
Shi ma daga gidan mu aka yi beli.
Dukan ku kuma aka haɗa aka yi belin?
Eh, dukan mu aka haɗa aka yi belin namu.
Sunayen wanda suka belin ku? Na farko.
To wallahi lokacin shekaru 13 da yin abin ban riƙe sunan, ban san wanda suka yi belin ba.
To mu je muna jinki.
Shikenan muka je muka dawo daga prison ɗin nan, ana bamu lokaci muna zuwa kotu. Kullum muka je kotu za a yi maganganu, a maganganu, a ce ba wanda ya faɗa, ya ta faɗa. Shi kuma ya ce shi Mun kwanan mu 4.
Kun kwana a prison ɗin? Kwanan ku 4.
Kwanan mu 4.
To mu je ina jinki.
Shikenan bayan mun dawo.
A police station kuka kwana ko a prison?
Ba mu kwana ba, a prison muka kwana.
To.
A police station ranar da aka kai mu gida muka kwana, washe gari muka dawo sai aka mai da mu kotu.
To muna jinki.
Shikenan aka ba mu, da muka dawo aka yi belin mu aka ba mu lokaci sanda za mu koma, muka koma kotu. Shi kuma ya ce yana so sai an fito mai da wadda ta saka masa a ciki.
Bai dai haƙura ba.
Bai haƙura ba.
Ina jinki.
Ni ina gidanmu, ita ma tana gidansu.
To sai daga baya kuma ni da wa'annan yaran guda biyar a hannuna. To muna nan sai ya dawo da ita ita.
Ma'ana dai Daga prison da aka yi belin ku, kowacce gidansu ta tafi.
Gidansu ta tafi, eh.
Muna jinki.
Ita daga baya sai ta koma gidan shi.
Ke kuma kina gidan Daga fitowanku daga prison da komawanta gida ya kai wata nawa ko kwana nawa kafin ta koma gidan?
Ni kuma ina gidan iyayena ni da wa'annan yara guda biyar. Ai ban san sanda ta koma ba.
To mu je, ina jinki.
Da muka je gurin alkali, ana shari'a, ana ta shari'a, yau a ba mu lokaci mu koma, a ba da lokaci. Sai nace da shi, ya mai girma mai shari'a, ni ban san matsayin da nake a gurin shi ba, ina da ya sake ni ne ko bai sake ni ba, tunda ya bani ni da 'ya'ya, ba cin su, ba shan su, ba sabulun wanka, ba sabulun wanki. Sai ya buɗi baki ya ce wai ita ma ai iyayen baba ta ce ta dawo da ita. Shine alkali ya ce to ni ma yau in mun koma baba ta ta ɗauke ni ta maida ni. Shikenan muka dawo. Da daddare aka ɗauke ni da ni da 'ya'yan nan aka kai mu. Sai ya ce ba za mu shiga mai gida ba. Ya ce ba za mu shiga gida ba. Muka ce, ya ce a koma da mu, ita ma mai da ita zai waye waye da muka koma gida. Muna nan ana ta shari'a, ana ta shari'a, sai ya zo ya ce daga baya kuma da ya ga shari'a ana ta tayi, ana ta tayi, sai ya ce shi yanzu ya yafe shari'a, ya yafe matansa ne. Idan aka hukunta su ba zai ji daɗi ba. In an hukunta mu kamar shi aka hukunta. Sai na ɗaga hannu na ce ya mai girma mai shari'a, ina da magana. Alƙali ya ce ya bani dama na yi magana. Na ce ni wannan kotu ina nema ta bani rantsuwa tsakanin ni da ita. Ita ce za ta fitar da mu. Sai ya fara cewa shi ba ruwansa, ana neman a yi sulhu, wa ayyuka yake ta faɗa. Nan ma aka sallame mu, aka ba mu lokaci. Da muka dawo, alkali again ya ce to wannan tuhumar mu ta yi tsanani. Saboda haka roƙon da ne ba shi da haufi. Ya faɗo ya faɗo ya ce to za mu da ranar kaza a yi rantsuwa. Muka dawo, da muka dawo aka yi sa mu muka je wani masallaci muka yi alwala. Da muka yi alwala aka zo aka fara ta kaina na rantse. Ana gaya min ina faɗa, ana gaya min na rantse. Ita ma ta zo ta yi, da muka fito ita da ƙawarta suka dinga zage-zage, suna zage-zage, suna ta zagin mu, suna ta tayi.
Da kuka fito daga kotu?
Da muka fito daga nan ba aka gama shari'a aka ce to an sallame mu. Take ta zage-zage ita da ƙawarta.
Kuma a gaban idon ku kuna ji?
A gaban idonmu da jama'a, sai wasu mutane manya a gurin suke cewa dan Allah kar ku kula su. Kar ku kula su, ku zama irin su. Dan Allah kar ku kula su. Ba wanda ya kula su, muka kada kai muka tafi. Muna nan a haka da shi sai ya aiko min da takarda.
Ta saki.
Ta saki. Ya aiko min takarda saki ɗaya, saki ɗaya. Da ya aiko min da takarda. A ranar da ya aiko min takarda da daddare muka je aka kwashe.
A ranar da kuka fito daga kotu, a ranar ya aiko miki da
Ba a ranar ba, sai da aka kwana biyu.
To.
Sai ya aiko min da takarda. Da ya aiko min takarda da daddare muka je aka kwashe kaya. Ita ma ba ta gidan a lokacin. Aka ɗebi 'ya'ya daga baya aka kai mishi 'ya'yan shi. Wayannan yara guda biyar.
Na'am.
Aka kai mishi 'ya'yan, sai ta dawo, da ta dawo 'ya'ya suna hannunta. To kullum wa'annan yara, kullum 'ya'yan nan suna waje, a nan suke yi ne. Kullum 'ya'yan nan a nan suke yi ne a waje.
A waje.
A waje batta nan kullum iyakacin su soro da nan ƙofar gida an sun dawo daga makaranta. A nan suke, 'yan unguwa suna ta magana, 'ya'yan Jamila ne suke zaune haka a waje, ba kulawa ba komai, ana ganin su a waje. Shikenan muna nan a haka, babana kullum zai ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Jamila, Allah zai saka miki, Allah zai saka miki. Haka bibin ɗin babana kullum hawa yake, kullum hawa yake, har ta kasance ma idan ina ciki in babana ya shigo sai nake buya, bana son ya gani. Saboda yana cikin tashin hankali. Zai ce ki yi haƙuri Jamila, ki yi haƙuri, Allah zai saka miki, Allah zai saka miki. Shikenan 'ya'ya suna nan a gurinsu, akwai wadda ma akwai 'yata ta uku ranar bata zo makaranta ba. Makarantar su kuma tana kallon gidanmu. Washe ga ta zo nace Hafsa ya aka yi baki zo makaranta ba jiya? Sai ta ce antin mu ce ta sa ni a bayan labulai ta ɓoye ni, ta ce kan na fito sai abban mu ya fito, ba zan je makaranta ba. Shikenan ita kuma
Ita ce mai shekara nawa wannan wanda bata je makaranta?
mai shekara 7.
Ita ce ta ce an ɓoye ta a bayan labule.
A bayan labule a lokacin. Ita kuma wannan mai shekara 5. Idan ta zo za ta wuce ya tafi, in na fito ni ma zan fita. Sai na ga yarinya tana ɓuya a bayan mota.
Sai na janyo ta in ce, mama ni kike gudu, fito ki tafi, Allah ya raya ki, saboda ta tsorata yaran ƙanana. Ta tsorata su. Kas in sun ganni kar su kula ni, in sun ganni kar su yi min magana, kar su shiga gidanmu. To shi kuma wannan yaro ɗan ƙarami wanda bai ƙarasa shekara 2 ba. Shi ma duk da shi aka kai. To daga baya shi yaron sun zo an kai su gidan kakannin, sun zo wucewa da ya kuncike ya ɗebo da gudu sai gashi a gidanmu. Da ya shigo gidanmu ya zo ya faɗo kaina ya rungume ni yana kuka ina yi. Aka ce to a bar shi ya yi.
Shi ne ɗan shekara nawa?
Shi ne ɗan shekara 2 a lokacin, bai cika ma 2 daidai ba. Ba aka ce a bar shi in dare ya yi a mai da shi. Magariba tana yi sai na ɗauke shi na goya shi kawai sai na fice daga gida. Na bar gidan da shi. Ni na ce ba zan ba da ɗana ba. Na fita da shi. Da na dawo baban ta dinga min faɗa, ina kika je wasu, ta dinga min faɗa ki ba su ɗan su. Na ce ni dai ba zan ba da ɗan nan ba, ina haƙura na ba da wancan, wannan ƙaramin dan Allah a ban man ɗana a jikina. Shikenan aka bar shi, ba amma ba shi kaya ba, na siya mishi kaya a haka. Sai daga baya kan ƴan uwan mazan sai su ɗan ɗebo kayansa su kawo, su ɗan ɗebo kayansa su kawo, aka suka kawo min kayan shi. Shi ma uwan bai ƙara bi ta kan shi ba. Shikenan to bayan wannan shi kaɗai ne a gurina, su kuma huɗun suna hannunta. Sai kawai na ji magana tana yawo a unguwa. An kusa a yi min refin ɗin yata 'yar shekara 5 ta aike ta. Allah bai ba da dama an yi refin ɗin ta ba, amma a lokacin in an kira ta za ta ce an cire mun wando ya sa mun waye ne za ta faɗa shekarar ta 5 a lokacin. Aka bincike aka tabbatar da wannan. Sai muka je Hizba. A sasanta ya ba da 'ya'ya matan ya riƙe maza. Sai ya ce ba zai bayar ba.
Ke kika je Hizba, kika kai shi Hizba?
Mu muka je da 'yan gidanmu, da ƙanin babana muka je. Aka ce gashi gashi, sai ba su ma kira shi bai da suka tabbatar abin cewar ya faru nan. A lokacin har aka so a kama yaron da ya mata abin ya gudu. Shikenan aka kirawo shi ya ce shi ba zai ba da 'ya'yansa ba, gidan man ya kasu za su zai 'ya'yansa za su lalace waye, aka ce ya ba da matan ya riƙe mazan, ya ce ba zai bayar ba. Hizba suka kada suka raya yake suka kai mu kotu nan kotu a unguwa uku. Da muka je kotu, alkali ya ce to aje ba zai yi ba ma, aje a ɗebo 'ya'yan. Sai aka zo da 'yan matan. Sai ga ta zo, sai mata waya ta kawo su. Sai aka ce a ɗebo har da 'yan mazan.
Kotu ne ta nema ta ga 'ya'yan duka.
Kotu ce ta nema ta ga 'ya'yan. Sai aka ce a je a ɗebo har da 'yan mazan, sai ta ƙara komawa ta je ta taho da 'ya'ya mazan. Sai a lokacin kai da aka ce za a ɗebi 'ya'yan, sai ta fara masifa a kotu.
Ita
Take ta yi ba za haka ake shari'a, haka ake waye, ba za a ba da 'ya'ya ba, take ta yi, take ta yi, take ta yi.
Kuma alƙali yana kallon ta tana wannan
yana jin ta, sai alƙali ya ce a ɗaure masa mijin. Da ya ce a ɗaure mata mijin aka rufe shi. A lokacin ƙanina sai ya belin shi.
A cikin kotun aka rufe shi ko an kai shi police station?
A cikin kotun A cikin kotun aka rufe shi.
To.
Shikenan kafin ta je ta kawo yannan 'ya'ya, shine da ta ga an yi haka ta tafi ta je ta ɗebo 'ya'ya. Da ta ɗebo 'ya'ya alƙali ya ce shekarun su nawa, aka ce wannan 12, wannan 10, wannan 7, wannan 5.
Dama san da ta zo ba ta zo da su ba bayan an ce ta zo da su?
Ba a zo da su ba. Mazan matan ta zo ba ta zo da mazan ba.
To.
Shine sai alƙali sai ya ce ta je ta ɗebo 'ya'ya mazan, sai ta ɗebo su, da suka zo da 'ya'ya mazan sai alƙali ya ce to su 'ya'ya mazan riƙon su ya koma hannuna. Sai sun shekara 18 sai su koma ƙarƙashin babansu. Su kuma 'ya'ya mata aure ne zai raba ni da su. A lokacin alƙali ya kawo misalai, ya kawo ce al'umma sai an dangina a gwaggwani na sai ba wajen mutum 5 sannan za su koma hannun shi. Aka bani 'ya'ya. Sai alƙali ya ce
Kotu ta rubuta takarda na wannan hukuncin da ta yanke?
Duk an rubuta.
Kuma takardar na nan?
A'a, ni ba takarda a hannuna.
Tana hannun waye?
Ai ba a ba mu takarda ba. Ai ana yi ana rubutu a kotu.
Kin ce an rubuta takardan. Ya kamata a ce ai kotu ta baki takardan, ta bashi takardan hukuncin nan da aka yanke.
Ba a ban takarda ba dai, sai dai takarda da aka ba mu ta ciyarwa.
Cewa zai dinga ciyar da su ko da suna wurin ki.
Zai dinga ciyar da su, eh. Aka ce mu je a ba da, a nan aka rubuta takarda ma, aka ce mu je ya faɗa abin da zai dinga bayarwa. Aka ta ce sai dai a lokacin take magana ce sai dai a ba da kaza, ai koko ne da waye waye, shine aka dai tsaya akan 10,000, zai ba mu 10,000 duk wata.
Amma a jikin takardan babu wannan bayanan na cewa in sun kai shekara 15 za su koma hannun shi?
Zai A'a, ba a yi wannan ba, a bani ba wannan takardar, ba a ban ba.
To, to mu je muna jinki.
Shikenan sai aka rubuta cewa zai bani 10,000, zan dinga zuwa in karɓa a nan.
Mm.
Zan dinga zuwa in karɓa, zai sai sabulun wanka, sabulun wanki, man shafawa da makilin.
Mm.
To duk wata zan je in karɓa, har kotun ta tashi daga nan sai ta koma 'yan awaki.
Mm.
Ne wajen wata 3 ina karɓa. Sai ya daina kaiwa. Kullum na je baya kaiwa.
Mm.
Kullum na je wata na sai a ce ba a kawo ba.
Mm.
Duk wata na sai a ce ba a kawo ba, sai na haƙura.
Mm.
Sai na ban ƙara koma ba, sai na haƙura na daina zuwa tunda baya kaiwa kuma ina ta kaiwa kuma na ga muna da tsakani, ba zan biye mashi ba mu ta shari'a, ai ba daɗi.
Mm.
Sai na rabu da shi, ban ƙara komawa ba. Bai san cin ‘'ya'yana ba, bai san shan su ba, bai san karatunsa ba, bai san komai nasu ba har a yanzu, har a wannan shekara 13 da yin wannan abin, har a yanzu 2012 aka yi wannan abin.
Mm. Mm. Mm.
Ni nake ɗawainiya da su, ni nake ciyar da su, na shayar da su, sutura, karatu, ban ƙara komawa ba.
Kin taɓa komawa kotu? Kina ji? Jamila, kin taɓa komawa kotu saboda kotu ne ta yanke wannan hukuncin, kin taɓa
Na'am. Wallahi ban ƙara komawa ba.
baki ba su wannan ƙorafin ba kuma bayan kin san cewa akwai dokan da ta ce zai ciyar da su ya shayar da su?
Ban kai musu ko. Da muka na taɓa kai kowa sau ɗaya, ya ce yanzu ba shi da kuɗi. A lokacin alkali ya ce to yanzu in bashi take ci, ka san da wata unguwa ne da yanzu an kama ta an ɗaure ta. Ya ce kai ƙoƙari ka bayar, ce ba shi da shi. Na taɓa kai komawa sau ɗaya, na kai shi a nan 'yan awakin.
Mm.
To tun daga lokacin na ga bai bayar ba, waye ba shi, ya ce ba shi da shi bai ba, sai na rabu da shi. Muna nan da wa'annan yara. Shekara 2 da bani takardar saki.
Mm.
Na yi aure.
To.
Da na yi aure sai na tafi da 'ya'ya guda biyu, da namijin da macen ƙarama.
Mm. Mm.
Wa'annan guda uku sai na bar su a hannun mahaifiyata.
Mm.
To daga baya ma ita ma macen ɗaya sai na ɗauke ta.
Mm.
Na tafi da ita. Sai wa'annan maza guda biyu daga baya sai suka koma shi gidan babansu.
Mm.
Da suka koma gurin babansu, wa'annan mazan guda biyu tunda sun girma sai suka koma gidan babansu. Ni kuma ina tare da gidan babansu ba.
Gidan kakansu kenan? Babansu kenan mijinku, tsohon mijinki, eh, ok, to muna jinki.
Shi mijin, eh, tsohon miji, eh. Ni kuma ina yara guda uku suna hannuna. Ni ma a lokacin har na samu eh, ni ma har na samu karuwa na haihu a gida.
Kin tafi gidan auren da su ne? Mm.
Shekara 13 kenan da yin wannan abun.
To.
Kuma har yanzu ni nake wahala da 'ya'yana.
Mm.
Bai san karatunsu ba, duk ni nake yi. A haka gashi da yanzu sun girma, ɗaya tana NCE, ɗaya ta gama secondary.
Mm.
Shi kuma yanzu ɗayan yana JS3. Duk ni nake musu ɗawainiya.
Mm.
Ban ƙara bi ta kan shi ba. Ban ƙara bi ta kan shi ba, sai kawai sai ji ne an ce, sai ji ne a midiya abu yana yawo. Ni ban san mata haihu ba, ban ƙara bi ta kanta ba, ban san haihuwarta ba, ban san komai nata ba.
Mm.
Da ta ce ma kuma wai tana da ciki, na ga takarda na ce za ta haihu rana ta kaza.
Mm.
Billahi lazi la ilaha illahu, mijin ne da kansa ya ce tashi ki je ki soya muku kwai da safe. Sai na ce to bari ne a dan jima sai in soya mana. Sai ya ce ba ita kadai bace, ciki ne da ita, amma ta ce kar a gaya miki, ba ta so ki sani, ki batta a bata sani ba ki sani ba.
Mm.
Na ce to shi kenan, ni a nan na san maganar cikinta, amma ni ban ƙara sanin wani maganar cikinta ba, ban ƙara sanin komai na rayuwarta ba. Amma kawai sai ji ne ta ce wai ni ce wai na ta ga likita a ƙofar gidanmu, na san ma ni ta haihu, na san an mata aiki, ni ban ƙara bi, na manta da ita a rayuwata, na man tunda ƴaƴana suna hannuna, me zan je ni ko wayar sama ba na yi.
Mm.
A haka wannan bakin cikin shi ya haddasa mahaifina hawan jinin sa ya tashi har Allah ya karɓi rayuwarsa.
To kin gama? Kina ji?
Ina ji.
Kin gama?
Na gama.
Iya abin da kika sani kenan.
Iya abin da na sani kenan. Iya abin da na sani kenan.
To, kina ji?
Ina ji.
Da gaske ne ke malaman likita ce?
A lokacin bana aiki sanda muke tare da ita. Bayan na fito ne na samu nake yin aiki.
Mm. Bayan kin fito daga gidan mijin.
Bayan na fito daga gidan shi, bayan na yi aure ma na haifi ɗana a gidan mijin da na haifa, na fara aikin.
Mm. Amma kin yi karatun likita.
A lokacin ni sana'a ba karatun likita na yi ba.
To me kika yi?
Ban yi karatun likita ba. Na yi junior community health extension workers. Shi na karanta.
Amma kuma kin ce lokacin da ke gidan auren baki san komai akan aikin likitanci ba.
Ban san komai akan cikinta ba, ban san komai akan likitanci ba, bana aiki a lokacin, zaman aure nake, bana aiki.
Sai da kika Sai da kika fito tukuna.
Sai da na fito, eh, na ma haihu sannan na nemi aiki na samu.
Sannan lokacin da aka yi maganan maganin ɓeran nan, kin ce ke ce kika fara cewa bom ɗin ɓera.
Wari, na ce warin bom ɗin ɓera, saboda ana buɗawa ɗakin ya gauraye da warin.
Yawwa.
Ni na fara cewa, na tabbas ni na ce wari, wannan warin kaman warin bom ɗin ɓera.
Eh, da kika fito kika samu babu shi a ɗakin lokacin, bayan kin tafi kenan kika dawo kika samu babu shi sai ita kaɗai.
Babu shi sai ita kaɗai tana zaune.
Sai kika ɗauki kwanon miyan sai kika shinshina.
A gabanta sai na shinshina, sai na ji kaina ya wani sa'ara, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An shirya min makircin da mai fitar da ni sai Allah.
Amma shi a lokacin baya ɗakin.
Baya nan, ya ɗauki abincin ya tafi da shi, wanda aka zuba a plate ya tafi da shi gidan kanin baban shi.
Eh.
Dan a can na same shi da abincin da plate ɗin.
Da kuka je can gidan ƙanin baban ko kuma gidan iyayen shi ne kuka je, domin kin ce akwai inda yake. Da ya fita gidan ƙanin
Gidan kanin baban shi nan ne, nan ne a gidan baban nashi ba.
To, da kuka je gidan, wane ƙorafi kuka samu ya je ya kai a gidan?
An sa masa ga abincinsa da abin da aka sa mishi a ciki.
Abin da ya je ya faɗi kenan.
Ya je ya faɗa, eh.
Ya tafi da abincin ne ko kuma kawai ya je ya gaya musu?
Ya tafi da abincin na, a'a, ya tafi da abincin na cikin plate ɗin.
Wanda kika zuba mishi kenan, dan ke kika zuba mai da hannunki.
A ciki bai ɗauki na plate ɗin ba, ni na zuba da hannuna, ni na zuba mishi.
Sannan da kika kawo abincin farko baki buɗe ba, da kin aje, sai da kika fita dai sai kika ga to ai ma girkin ki ne, sai kika dawo.
Dawo. Eh, sai na zuba mishi.
Lokacin da kika aje abincin babu wannan warin bam ɗin ɓeran sai da kika buɗe abincin tukunna.
Eh, sai da aka buɗe, sai da aka buɗe abinci.
Da kika buɗe kika zuba.
Eh, sai da aka buɗe abinci ɗaki, eh.
Sannan sai aka ji warin.
Sai da aka buɗe.
Iya abin da Iya abin da kika sani kenan.
Iya abin da na sani kenan. Ni tun da na karɓi 'ya'yana, aure na ya mutu, ban ƙara bibiya ta kansa ba, tunda ni ma zaman aure nake yanzu.
To.
Shekara ta 11 a gidan mijin yanzu da nake aure.
To.
Shekara ta 11 a gidana. Shekara 2 da yin kes ɗin na aure.
To, Dr. Nuhu ya taɓa zuwa gidanku ya same ki?
Ban san shi ba ma ni Dr. Nuhu. Wallahi ban san shi ba.
Baki san shi ba.
Ban san shi ba.
To. Kin taɓa zuwa asibitin Aminu Kano neman lafiya?
Ina zuwa. Ina zuwa Aminu Kano.
Kina zuwa. Ya kai kaman so nawa?
A'a ba, ina kai yara.
Amma ke da kanki baki taɓa zuwa a duba ki ba?
Na taɓa zuwa, ni zuwa na bai fi ko sau biyu na je na ga likita ba a asibitin Aminu, ko biyu ko uku. Amma da ina kai yara.
Wane likita ne ya duba ki a asibitin?
A gaskiya ba zan riƙe ba. Amma da ina da ƙaramin kati na, in za a ɗauko shi za a iya, eh, zan iya ɗaukowa, za a iya duba wannan ɗin.
Baki san sunan likitan ba. To, asibitin Malam Aminu Kano yana da sashi-sashi. Wane sashi ne kike zuwa a asibitin?
GOPD.
To, shikenan. To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da bayaninki.
Amin amin. Ni ma na gode, na gode.
Idan akwai buƙatan kuma mu neme ki nan gaba. Muna fata kamar yadda muka kira ki kika saurare mu, haka za ki ƙara kira ki ba mu lokacin ki.
Eh, za a iya nema. Insha Allah. In Allah ya yarda.
To mun gode sosai.
Na gode ni ma.
Ku tafa mata.